Ubangiji ya kaɗa wa duniya ƙararrawa ne yadda zina ta yawa a cikin ta, ku yi hankali da kanku. Da haka ina jan hankalin 'yan uwana musulmi mu kiyaye wannan zahirar ta zinace-zinace da ba a ganin ta yanzu da wani abu, wato ba a damu ba. Mata sun ɗauka ba komai, maza sun ɗauka ba komai, masu aure ba sa ganin kyama, marasa aure ma ba sa ganin kyama. To saboda haka bugun abu ne babba wanda in an rashin sa'a sanadinta Ubangiji zai kife duniyar gabaki ɗaya. Shi yasa annaba sai ya faɗe ta a nan, ya ja hankalinmu a kan babu wanda ya fi Allah kishi. Yin alfashar zina Allah baya santa. Saboda haka a wani gurin yake faɗa, saboda kishin da Allah yake da shi, haramar fawahisha ma zahara min hawa ma badana, ta fili da ta ɓoye Allah ya haramta ta. Saboda haka idan ta faru, kamata yi mu faɗaka, mu gane ko mu koma ga Allah, a yi sallah, a kuma roƙe shi, kuma a gyara abin da yake tsakaninmu da Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka yanzu a ƙarshe abin da nake jan hankalinmu a kai shine mu yi ƙoƙari mai wuƙar gindi da tsoron Allah a duk inda muke, mu zo muna jin tsoron Allah subhanahu wata'ala. Sannan mu lura da abin da Ubangiji ya gaya mana cewa ya ayyuhan nasu inna wa'adallahi haqqun fala taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi al-gharur inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Allah kira ce ya ayyuhan nas.